GTR Hausa aka kamo a wannan dare wanda ya kasance 23 ga watan Maris na shekarar 2026 a cikin rahoton na musamman dangane da abin da ya shafi yaƙin Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Dai a yau ɗin ma ga abin da muka kalato muku. Ƙungiyar Hezbollah ta ce ta kai hare-hare fiye da guda 60 kan Isra'ila a rana guda. Cikin wata sanarwa da ta wallafa shafinta na Telegram, Hezbollah ta bayyana cewa ta yi amfani da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da kuma harbin manyan bindigogi wajen kai hare-haren kan sojojin Isra'ila a cikin Isra'ila da kuma kudancin Lebanon har guda 63 a jiya Lahadi. Dangane da barazanar da Hezbollah ke yi, Isra'ila ta ƙaddamar da farmakin ƙasa a kudancin Lebanon. Tun a ranar 1 ga watan Maris, hare-haren Isra'ila a Lebanon sun yi sanadin mutuwar mutane 1,029 tare da jikkata 2,786, a yayin da sama da mutum miliyan 1 suka rasa muhallansu. Ita kuwa ƙasar Iran ta ce duk wanda yake son wucewa ta Hormuz to ya bata haɗin kai. Ma'aikatar tsaron Iran ta ce hanya guda ɗaya da ƙawayenta za su iya wucewa ta mashigar Hormuz ita ce hanyar haɗa kai da Iran. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar, wadda kuma kafofin yaɗa labaran ƙasar suka wallafa, ta ce duk wani yunƙurin maƙiya na kaiwa gaɓar teku ko tsibirin Iran hari zai sa su rufe duka hanyoyin zuwa gaɓar kowace ƙasa da ke yankin tekun Fasha ta hanyar dasa nakiyoyi a duka gaɓoɓin. Sanarwar ta ƙara da cewa matsayar aka kai mata hari, to baya ga mashigar Hormuz da za su rufe, za su kulle duka ƙasashen yankin Gulf, kuma dole wanda ya kawo musu hari ya ɗauki alhakin hakan. Shi kuwa Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce babu wata shaida da ke nuna cewa Iran na nufin kai hari kan Birtaniya. A lokacin da aka tambaye shi ko Birtaniya na cikin wuraren da Iran ke hari bayan harbin makamai zuwa tsibirin Diego Garcia, Starmer ya ce gwamnati kullum tana yin bincike don kare tsaron kanta kuma babu wata shaida da cewa Iran na nufin kai hari. Ya ƙara da cewa akwai buƙatar rage tashin hankali, yana mai cewa yana da muhimmanci a kare muradun Birtaniya da rayuka ba tare da shiga yaƙin ba. Har yanzu dai Iran bata mayar da wani martani ba a hukumance ga rahotannin harbin makamai zuwa Diego Garcia. Tazarar daga mafi kusa daga Iran zuwa London tana fiye da kilomita 4,300. Shi kuwa shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya ɗage kai cibiyoyin lantarkin Iran hari na kwana 5. Trump ya ce ya yi tattaunawa ta gaskiya da Iran kan hanyoyin kawo ƙarshen rikicin Gabas ta Tsakiya da kuma yadda za a warware matsalar yaƙin. Shugaban na Amurka ya kuma ce bisa ga irin tattaunawar da aka yi cikin kwanaki 2 da suka gabata, ya umarci ma'aikatar tsaron Amurka da dakatar da wani hari kan tashoshin wuta da makamashin Iran har na tsawon kwanaki 5, muddin tattaunawar da aka yi ta ci gaba da samun nasara. To sai dai Iran ta musanta tattaunawa da Trump kan ɗage kai mata hari. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce babu wata tattaunawa da ke gudana tsakanin Iran da Amurka, inda ta ce wannan ikirari ba gaskiya ba ne. Iran ta ƙara da cewa kalaman shugaban Amurka wani yunƙuri ne na rage farashin makamashi da kuma neman ƙarin lokaci domin aiwatar da shirin na soji. Bayan Trump ya sanar a shafinsa na Truth Social cewa ya ɗage kai hari kan tashoshin wutar lantarki da kayan makamashin Iran na kwanaki 5, farashin mai ya faɗi, yayin da kasuwannin kuɗi suka samu ƙarin darajar hannayen jari. A kuma ma'aikatar tsaron Iran ta ce ba Iran ce ta fara wannan yaƙi ba, don haka duk wani kira na rage tashin hankali ya kamata a mayar da shi ga Washington. Su kuwa Iraniyawa sun ce Trump ba shi da tabbas kan ɗage harin da ya yi. Iraniyawa sun mayar da martanin ne biyo bayan kalaman Trump na ɗage harin da ya ayyana yi kan cibiyoyin lantarkin Iran zuwa kwanaki 5, inda suka ce Trump ba shi da tabbas, yayin da wasu ke bayyana damuwa kan abin da ka iya biyo baya. Hare-haren Isra'ila sun karya gada ta biyu a tekun Litani na Lebanon. Kafofin yaɗa labaran ƙasar Lebanon sun rawaito cewa an kai hari kan gada ta biyu da ta tsallaka kogin Litani a kudancin ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan umarnin da Majalisar Kula da Harkokin Yaƙi ta Isra'ila ta baiwa sojoji a ranar Lahadin da ta gabata na su zafafa hare-hare kan gadoji a kan kogin. Mu karkare labaran namu na wannan dare da yadda jawabin Trump kan harin cibiyoyin makamashin Iran ya fara motsa farashin mai. Farashin man fetur ya sauka sosai bayan jawabin shugaba Trump kan yaƙin Iran, inda ya sauka da kusan kashi 10 na asalin farashin mai samfurin Brent.
Duk da ya ɗan ƙara tashi, inda a yanzu haka ake hada-hadar gangan man a kusan dala 100. Haka kuma kasuwannin jarin Turai ma sun ɗan motsa, inda ma'aunin kasuwar jarin Jamus na DAX ya samu tagomashi bayan a baya ya karye da sama da kashi 2. Ƙarshe ministan harkokin wajen Singapore ya bayyana wa Reuters cewa yaƙin ya jefa tattalin arzikin duniya cikin halin ha'ula'i. To abin da muka kalato muku kenan a wannan dare daga GTR Hausan, da fatan za ku biyo mu a safiyar gobe Talata domin ganin sabbin abubuwan da suka faru daga wannan dare zuwa wayewar garin gobe Talatar. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.